Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi, ina mai sake gaishe mu da fatan kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya. Kwana biyu ba a ji mu ba, to uzurce-uzurce mai yawa. Kuma insha Allah ga sirri na kawo mana mai ƙarfi kuma sirri mai sauƙin yi waɗanda turare shi ba su da wahala, da ƙanƙanin kuɗi mutum zai haɗa shi, kuma aikin ma bai da wahala. Sirri ne na sarauniya, Sarauniya Gandar ‘yar Bintu Abdulnur. Wannan sarauniya, sarauniya ce da take mulki a duniyar Zahara, kuma sarauniya ce wacce ake aikinta lokacin Zahara. Tana iya yin abubuwa da dama, musamman abin da ya shafi harka ta neman ‘yanci ko harka ta neman wani abu ko kuma wani abu da ake ganin ba zai yiwu ba ko yana da nisa, to da yardar Allah da amincewarsa ita wannan sarauniya tana kawo abun a kusa da hukuncin Ubangiji. Domin Allah ya mata wannan baiwar. Sarauniya ce mai tsafta kuma mai son mai tsafta. Sarauniya ce mai tsarki. Sarauniya ce wacce ba ta da hayaniya, zuwanta ƙawatarwa ne, ba firgici ba tsoro, ba ƙara ba sauti mai zafi. Sarauniya ce da take zuwa cikin sauƙi da salama. Kaɗan daga bayanin ita wannan sarauniya, idan ana son aiki da ita, da farko dai za a nemi izinin ruhani, a san matakan aiki da ita da dokoki da komai da ya kamata a bi, kuma komai cikin tsafta da nutsuwa ake yin shi. Kuma ita wannan sarauniya ta fi zuwa 13 ko 14 ko 15 ga watan Larabawa, lissafi kenan na Larabawa ba na Bature ba. Kuma ita idan ta zo da farko, tun daga lokacin da ka fara aikinta kake gane za ta zo ko ba za ta zo ba. Domin idan ta tashi daga lokacin da aka fara aikinta, to za a ga abubuwan mamaki, abubuwa suna saukowa daga cikin wata. Bayyanar haka ko ganin haka ko makamancin haka yana tabbatarwa da cewa mutum ya ci gaba da wannan aiki, za ta zo masa a cikin kwanaki 3. Idan mutum bai ga alama a ranar farko ba, a rana ta biyu da yake aiki ya ga alama, to tana nuna cewa za ta zo mai a cikin kwanaki 7. Idan kuma sai da kai aikin farko ba ka ga komai ba, ka kwanta bacci ka ga wannan alama tata, to tana nuna ma cewa za ta zo a cikin kwanaki 5, amma sai ka faɗi abubuwan da rauhanin da ka karɓi izini a wajensa ya baka. Akwai kalamai masu sauƙi masu daɗin ji da faɗi da rauhani zai bayar na sake bayyanarta domin ka ganta ido da ido, ka ji ta kunne da kunne, ma'ana ka ji sautinta a cikin kunnenka da bayaninta fitacce, ba kamar yadda sauran jinnu ko rauhanai suke magana a sakayen murya ba, ta yadda sai ka sa cikakkiyar nutsuwa za ka san ma me aka ce. To ita tana magana ne kusan da lafazi da kalma da karya harshe irin na bil'adama. Sannan ita wannan sarauniya daga lokacin da ka ga haka, alama ta biyu da za ka gani, za ka ga wata masha Allah zabgegiyar kyakkyawar mace tana da cika an ce da haske kamar wata daren 12 zuwa 15. Idan tana isowa gare ka ta kalle ka, za ta yi murmushi ta kau da kai. Idan ka daure wa kyanta, to za ka iya magana da ita. Idan ka shagaltu, gaskiya mutum yakan iya shiru ya manta ma me yake so ya faɗa saboda tsananin kyawunta. Amma idan mutum ya riƙe kanshi, zai yi magana da ita, abin da ya tambaye ta, ma'ana idan magani ne, tun a gun za ta buɗe mai lambunta na magunguna, ta nuna mai wannan da wannan da wannan shi ne kaza, sannan ta ajiye mai wani wanda in ya tashi zai samu a ƙarƙashin filonsa ko katifarsa ko tabarmarsa, afuwan. Sannan idan wani mulki ne ake nema ko wani muƙami ne ake nema, abin ya ci tura, to a gabanka za ka ga ta ɗauko mutumin da ake son abun a gunshi, tana shafa kanshi, abubuwa kamar zare na fita, ta yadda wannan abu zai fice. Ta juya tunanin shi kenan a kanka, a kan wannan buƙata, shi da kanshi zai so kawai a yi wannan abu. Ƙaddara ko da a ce mutane ne da ake so a mulka na duniya ko kuma na, afuwan, in ce na state ko wani ɓangare dai da jama'a take da yawa. To haka za ka ga ta tattara su kamar a cikin masaki, ta juya, ta yi murmushi, ta taɓa wannan, ta taɓa wannan, ta ajiye. To da izinin Allah, ranar da ta aikata ma haka, ranar ba za ta juyo ba sai ka ga mutanen gari sunanka ya fashe a cikinsu, kamar yadda wata yake haska kowane gida daren 12 ko 15, yake haskaka birni da ƙauye da daji. To haka sunanka zai shiga ko'ina, ko haka wannan abu da kake so ya kasance zai fashe ya yi yawo. Sannan ita wannan sarauniya, magana ta gaskiya, ba zan ce muku tana kawo kuɗi kai tsaye ba, sai dai takan iya, kamar masu son yin tasrifi ba su da ƙarfin ruhin yi aikin tasrifi, ko in sun yi bai tashi, ko suna samun matsala da jinnin da suke kira ko ruhanan da suke kira. To ita wannan sarauniya takan iya, idan ka yi aikinta, ta saisaita ma shi wancan da ka kira ko waccan da ka kira, ko ka kasa magana ko ka kasa karɓar abin da aka kawo ma, to za ta iya aikinta. In ka yi shi, to ka ga ka maimaita wancan aiki ya tashi, ka samu biyan buƙata. Ko kuma ta nuna ma wajen ma'adanai ko wani dukiya da ta mutan da ko wanda jinnu suke gadi akan kasa ɗauka, ko kuma wanda ya daɗe da mutuwa fil azal, lokacin da ake binne mutum da dukiya ko da wani alatu, domin ka haƙo abun ka samu abin da yake wajen. Ko kuma ciwon da aka kasa gane ta ya ma za a magance shi, an yi maganin, an yi maganin ya gagara. To da yardar Allah ita dai wannan jinnu ta duniyar Zaharata takan wannan magance wannan matsala. Domin ita sarauniya Gandar ‘yar baban haske sarauniya ce wacce akan iya aure da ita, akan iya ƙawance da ita, sannan kuma ana iya ɗaukar ta a malama domin ta ɗauko ma ta yi ta baka hikaya da labarurruka na wanda za ka amfana da su. Sannan bayananta sahihi ne, bayananta ingantattu ne. Ga wanda suka kira ta za su ga ba ta cika zance ba sai akan abin da aka tambaye ta. Wani lokaci takan iya zuwa mutum a farin balarabe, wani lokaci kuma a farar balarabiya. Domin ita ‘yar haske ce kuma mai haske ce. Ma'ana a gaba ɗaya yadda take zuwa babu tsoratarwa, babu tashin hankali. To wannan shi ne dai kaɗan daga bayananta da zan ba mu a wannan gida mai alkhairi da albarka. Masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar a manta da yi mana liking da subscribing.
A taimaka a yi, sannan a yi sharing wa 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode, ina mana fatan alkhairi baki ɗaya. Allah ya datar da mu, Allah ya cika mana muradi baki ɗaya. Ma'assalam.